Ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa tashin kiyama. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama ya fifita shi. Ya halicci duniya kakaf. A cikinta Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓi aljanna. Aljannar ma ya zaɓi Jannatul Firdaus, ya fifita ta akan sauran aljannatai. Allah ya halicci mala'iku. A cikinsu ya fifita Jibrilu da Mika'ilu da Israfil. Ya halicci muminai. A cikin muminai, a cikin halittarsa Allah ya fifita muminai, a cikin muminai Allah ya fifita annabawa, a cikin annabawa Allah ya fifita manzanni, a cikin manzanni Allah ya fifita ulul azmi minar rusul. A cikin su su biyar Allah ya fifita biyu daga cikin su, sune badaɗayin Allah, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan badaɗayi guda biyu Allah ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah subhanahu wataala ya halicci kwanaki, cikin kwanakin nan ya fifita a cikin watanni ya fifita watan Ramadan. A cikin kwanakin sati Allah ya fifita Juma'a, a cikin Juma'a ya fifita wata awa, wata sa'a, wato wata sa'a daga cikin sa'o'in Juma'a ta ce sa'ar ƙarshe ta bayan la'asar. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin kwanuka gommai Allah ya fifita goman farko ta watan Zulhijja. Wannan watan wanda ‘yan awanni suka rage mu shiga cikinsa, watan Zulhijja, goman farko na wannan wata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita su akan sauran kwanaki ko yini da duniya gaba ɗaya. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara ɗan adam mumini yana rayuwa cikin albarka, albarkatai na Ubangiji kala-kala, albarkatai a aiki, a albarkatai a lokaci. Allah ya sanya masa albarka a cikin aikinsa mai kyau. Aikin da ya fi kowanne albarka shine aikin da'a ga Allah subhanahu wataala, al'amalu salih, kyakkyawan aiki da bawa zai yi shine yafi kowanne aiki albarka. To haka Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan ayyuka masu kyau da muke yi. Allah subhanahu wataala ya farlanta mana salloli biyar, amma yake ninka mana su ninkin 10 zuwa ninkin ba adadi. Lokacin da aka farlanta salloli, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Ubangiji subhanahu wataala ya sassauta masa bayan Annabi Musa alaihi salam ya gaya masa ya koma ya nemi sassauci wurin Allah. Allah ya sassauta masa su zuwa salloli biyar. Daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya ce amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi. Na zartar da farillata. Su ne waɗannan salloli biyar, kuma na yi wa bayina sassauci. Ce salloli guda biyar ne a aikace, amma daidai suke da salloli 50. Haka nan watan Ramadan wata ɗaya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daidai yake da wata biyu da wata 10. Kwanaki shida kuma na sitta Shawwal da ake daidai yake da wata biyu. Wato wata ɗaya da kwana shida daidai yake da shekara. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Sadaka da zakka da sauran ayyuka na tallafi na jin kai, Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was sadaqatu bi 700 dhif, za a ninka wa mutum gida 700. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dukkan wasu ayyuka da muke yi na alkhairi da wasu ayyuka da muke yi na biyayya ga Allah subhanahu wataala, Ubangiji yake ninninka mana ladan su. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, Ubangiji zai ninka masa su guda 10. Alwala wannan da muke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani labari da a ce ɗaya daga cikin ku zai zanto a ƙofar gidansa akwai wani tafki da zai fito kullum yayi wanka sau 5 a cikinsa, shin wani abu na datti ko na ƙazanta zai yi saura a jikinsa? Babu shakka babu abin da zai saura a tare da mutum da yake wanka kullum sau 5. To haka nan alwala a kowace sallah take kakkaɓe laifuffuka na mutum. Daga cikin lokuta mafi girma wajen albarka su ne waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, shine watan da muke fuskantarsa bayan 'yan sa'o'i insha Allah.
Waɗannan kwanaki Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana darajarsu, haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Rantsuwar da Ubangiji yayi a suratul Fajr ya ce wal fajr wa layalin ashr. Malamai irin su Abdullahi dan Mas'ud da almajirinsa Mujahid ibn Jabr da babban tabi'i Masruq ibn al-Ajda, dukkaninsu sun fassara layalin ashr da cewa ana nufin kwanaki 10 farko na Zulhijja. Haka nan Ubangiji dan ya nuna mana darajar waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja ya rantsuwa da su, ya ce wa layalin ashr, ina rantsuwa da dareraki 10. Babu shakka Ubangiji yakan yi rantsuwa da abin da ya ga dama daga cikin halittarsa. Kai bawa, ba a halatta maka kai rantsuwa da komai sai da Allah. Amma Allah mai iko ne ya yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittarsa. Saboda haka yakan yi rantsuwa da abubuwa don ya nuna mana girman sha'aninsu, da nuna mana yadda waɗannan abubuwa suke nuna girman ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da cikakken ikonsa da ɗayan takarsa a cikin bauta, ko ya nuna mana amfaninsu. Don haka ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja don ya jawo hankalinmu zuwa ga amfanin da suke da shi, da albarkar da Ubangiji ya sanya a cikinsu. Haka nan ya haɗa rantsuwar da rantsuwa da alfijir. Alfajir lokacin da ya keto, lokacin da ake tashi daga bacci, a lokacin rayuka sukan koma zuwa ga jikunansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Saboda haka wannan lokaci ne da rayuwa take dawowa jiki, ruhi yake dawowa a gangan jiki bayan fitarsa na ɗan lokaci. Lokacin alfijir lokaci ne da ya fi kusa da wani lokaci da Ubangiji yake sauka ga bayansa, yana musu bonanzar gafara. Hakanan alfijir lokaci ne da ɗan adam yakan tashi da nishaɗi bayan ya samu hutu, ya samu bacci. Ƙarfinsa ya dawo masa bayan da ya samu rauni da gajiya. Saboda haka wani lokaci ne mai daraja. Aka haɗa shi da ash-shaf'i wal watr. Ash-shaf'i abin da yake mara da abin da yake cika da abin da yake mara, wanda kuma wannan ishara ce zuwa ga dukkan wata halitta. Kowace halitta akwai cika, akwai mara. Akwai wanda yake cika ne, akwai wanda yake mara ne. Hatta su kansu goman nan na farko na Zulhijja akwai ash-shaf'u, akwai al-watr. Ash-shaf'u shine yawman nahr, ranar 10 ga wata, ranar sallah. Al-watr kuma ce ranar Arfa, 9 ga wata. Sannan Allah ya haɗa rantsuwar da wallaili idha yasr, dare lokacin da ya gushe ya tafi da duhunsa. Dare wani lokaci ne da Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen sa, sulusin ƙarshen sa yake sauka ga bayansa, yana musu tayin gafara, yana cewa wane ne zai nemi gafara ta in gafarta masa, waye zai roƙe ni in bashi, wane ne zai tambaye ni in ansa masa. Hakanan dare wani lokaci ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi masu tashi a cikinsa su yi bauta. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Wannan duka hada rantsuwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi da waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja da waɗannan lokuta don ya nuna maka darajarsu. Hakanan waɗannan kwanaki 10 su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ma min al-ayyami al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanakin da Allah yake son kyawawan ayyuka, wato Allah ya fi son kyawawan ayyuka a cikin su kamar waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, har jihadi cikin tafarkin Allah? Annabi ya ce har jihadi cikin hanyar Allah.
Sai dai mutumin da zai fita jihadi da ransa da dukiyarsa bai dawo da ko ɗaya ba. Wannan shine wanda wataƙila zai yi daidai da waɗanda suka yi ayyuka cikin waɗannan kwanaki 10 na farko ko ya fi su. Saboda haka wannan yana nuna maka darajar waɗannan kwanaki. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suke cewa hiya afdalu ayyamin dunya ala al-itlaq. Duk kwanaki ko yini yini da ake da su a duniya, waɗannan yinin 10 na farko sun fi kowanne daraja. Kamar yadda darare na ƙarshe na watan Ramadana suka fi kowane dare daraja a cikin kwanakin shekara, a cikin dararen shekara. Daga cikin abin da zai nuna maka falalar waɗannan kwanaki, a cikinsu akwai ranar Arfa. A cikinsu ne akwai ranar Arfa, ita ce ranar 9 ga wata. A ranar Ubangiji Subhanahu wata'ala yakan gafarta wa bayansa duka waɗanda suka samu tsayuwar Arfa. A wannan lokacin kalmar tauhidi takan ɗaukaka, shaiɗan ya ƙasƙanta. Allah Subhanahu wata'ala ya yi alfahari da bayansa da suka zo wannan wuri domin su ƙara shailanta tauhidi da cewa babu wani abun da ya cancanta a bautawa sai Allah shi kaɗai. Nabi ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illallah. Mafi abin da na yi faɗa, na yi zikiri da shi, da ni da annabawan da suka gabace ni, su ne la ilaha, ita ce la ilaha illallah. Wannan rana ta Arfa ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo cikin Sahih Muslim, aka tambaye shi game da falalar azumtar ranar Arfa ga wanda ba alhaji ba, ga wanda yake bai yi haji ba, azumi a wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati ba'dahu was-sanata allati qablahu. Ina sa rai da tsammani daga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai kankare wa mutum laifuffukan shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo gaba. A wata ruwaya sanatar lati as-sanata al-madiya was sanata al-baqiya, shekarar da ta wuce da shekarar da ta yi saura. Wannan shine falalar azumtar ranar Arfa. Kuma kowace rana ta kama mutum zai iya wannan azumin, ta kama Juma'a ne, ta kama Asabar ne, duk da an hana a keɓance Juma'a da azumi, to amma in ta kama ranar Arfa ne, to mutum zai azumce ta a matsayin ranar Arfa. To sannan har ila yau a cikinta akwai yawmun nahr, ranar sallah, ranar da Allah ya kira yawmul hajjil akbar, ranar babbar aikin hajji, saboda yawancin ayyukan hajji suna kasancewa a cikinta. Cikinta ake jifa, jifar jamra, al'aqaba, al-kubra. A cikinta ake jifan, a cikinta ake aski, a cikinta ake yanka abin layya ko ake fara yankan abin layya, a cikinta ake fara yin tawaful ifada. Na duk suna daga cikin manyan ayyukan hajji a cikin wannan rana ta 10 ga wata. Cikinta musulmi a ko'ina suke tarayya da ‘yan uwansu musulmi da suka yi hajji wajen yanka abin layyarsu. Rana ce ta ambatan Allah. Waɗannan kwanaki 10 kwanaki ne na ambatan Allah. Su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata suratul hajji, ce li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Dan musulmi su halarci abubuwan amfani gare su a aikin hajji, kuma su ambaci Allah a cikin wasu kwanaki sanannu. Malamai suka ce kwanaki sanannu su ne kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Su ne ya zo a ruwayar Imam Ahmad ibn Hanbal, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum ya yawaita ambatan Allah da tasbihi da tahlili da takbiri a cikinsu. Wannan at-tahlil zikiri ne mutlaki, ba a ƙayyade maka shi da lokaci ba, ba a ƙayyade maka shi da adadi ba, ko nawa kake so kai. Shi yasa Sayyidina Umar Ibn Umar da Abu Huraira, wanda suna daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiki da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan kwanaki 10 suka shigo sukan fita su shiga kasuwa suna ambatan Allah. Mutane in sun ji su suna ambatan Allah, su ma sai su ta ambatan Allah a daidai wannan lokaci. Wannan shine fadar Allah subhanahu wata'ala da ya shadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Yawaita ambatan Allah a cikin su. Waɗannan Duka wannan duka yana nuna maka falalar da take cikin wannan kwanaki 10 na farko. Mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa zai yi layya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhhi fala yamussa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Idan waɗannan kwanaki 10 suka shigo, ɗayan ku yake da niyyar zai yi layya, to kada ya taɓa komai daga gashin kansa ko daga akaifarsa. Saboda haka sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ba wai wajibi ba, amma sunna ce ga wanda duk ya kiyaye to zai samu ladan sunna. Nabi ya ce duk mutumin da zai yi layya goman farko ta shiga, to kada ya taɓa wani abu na gashinsa, gashin jikinsa duka, gashin kai ne, gashin hamata ne, gashin mara ne, kada ya cire, kada ya aski. Fala ya'khudhu min sha'rihi wa basharihi shay'a. Ba dan komai ba, saboda yayi tarayya da mahajjata, duk da bai samu zuwa hajji ba, to shi ma yayi tarayya da su a cikin wasu ayyuka da za su yi na samun lada. Mun san cewa mahajjaci idan ya sa ihrami ba a son ya taɓa wani abu na kaifarsa ko ya taɓa wani abu na abin nan, har sai ya yanka abin layyarsa, ya yanka abin hadayarsa. To haka nan shi ma mai layya, dan ya ji cewa shi ma duk da bai samu damar zuwa ba, to amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓe masa wani kaɓaki da shi ma zai samu nasa ladan a nan. Sai aka ce in dai zai yi layya, to shi ma kar ya yanke wani abu. Sai dai shi mai hajji wajibi ne a kansa kai yayi wannan, amma shi mai layya wannan mustahab bin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dole bace. Idan yayi ba cewa yayi zunubi, amma ya rasa ladar wannan sunna. Wannan kuma ta shafi wanda shi ne zai yi layyar, ba wanda za a yi layya a madadinsa ba. Don haka idan mutum zai yi layya ga kansa da iyalansa, to abin bai shafi iyalansa ba. Su haka matansa da ‘ya'yansa da zai yi layya a madadinsu, su wannan umarnin bai shafe su ba. Shi da zai yi layyar shi kaɗai ta safa. To duk wannan yana daga cikin abin da aka shar'anta mana na ibadu a cikin waɗannan kwanaki. Kuma faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ya ƙunshi dukkan wasu ayyuka na ƙwarai, duk wasu ayyuka na ƙwarai, sallah ta nafilfi, sallolin nafilfilu kamar qiyamul laili, haka nan sadaka, haka nan karatun Qur'ani, haka nan ambatan Allah, haka nan azumi. Ba a keɓance wata ibada da ambato ba, dukkan wani kyakkyawan aiki ya shiga cikin wannan batu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu da dama sun zaci cewa azumi kadai ake so a yi, saboda haka sai su riƙa tambayar hukuncin yin azumi a cikin kwanaki 9. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al'amalu salih. Akwai hadisi na Nana Aisha a cikin Sahih Muslim. Aisha take cewa ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi a cikin waɗannan kwanaki 10 ba. Wannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Akwai wani hadisi na Ummu Salama a cikin Sunan Abi Dawud wanda ya saba ma wannan, amma bai inganta ba. Kasancewar Annabi bai yi ba, ba yana kore cewa za a iya yi ba ne. A'a, za a iya yi, saboda Annabi ya ce al'amalu salihu fihinna. Duka wani aiki na ƙwarai ya shiga cikin wannan. Saboda haka mu ribaci wannan lokaci, mu kyautata tsakaninmu, alaƙarmu da Ubangiji subhanahu wata'ala, mu tuba daga zunubanmu, mu gyara tsakaninmu da shi, mu koma zuwa gare shi, mu sani baiwar Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayansa tana da yawa. Mu yi addu'o'i ga kawunanmu, mu yi addu'o'i ga iyalanmu, ‘ya'yanmu, matanmu, mu yi addu'o'i ga ‘yan uwanmu, danginmu, ƙasanmu gaba ɗaya da musulmi duka. Mu yi musu addu'o'i na alkhairi. Mu roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana halin da muke ciki na ƙunci, halin da muke ciki na rashin tsaro. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mana ƙarshen tashe-tashen hankula da kashe-kashe da suke ta faruwa a cikin ƙasarmu, musamman yankin arewa. Mu kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana shugabanni nagari masu gaskiya, masu amana. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da dukkan wani mugu azzalimi. Ubangiji ya kawo mana ɗauki a cikin abin da yafi ƙarfin mu. Allah ya kawo mana ɗauki a cikin abin da yafi ƙarfin mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.